Yana mai faɗin, "Dama da yake jiya bayan mun koma gida na nemi wani muhimmin abuna na rasa ne, to shine wai da nake tsammanin ko a wurin da muka zazzauna jiya na yadda shi. To bayan kuma na riga na zo, sai na ga ai ban da tabbacin idan na shiga cikin na duba ma zan same sa. Tunda dama zargi ne nake ba tabbatarwa ba, shi yasa kawai na yanke hukuncin juya na koma." Ya karasa magana yana mai sauke numfashi tare da saurin kawar da idanuwansa daga kan fuskar Habu. Yana mai sauke wasu irin ajiyar zuciya. Domin ko gani yake tamkar Habun zai gano gaskiyar abin da yake kawo sa gidan nasu idan ya ci gaba da kallon sa. Ko kaɗan bai yi tunanin zai iya shirga irin wannan ƙaryar ba, sai gashi kuma ta zo cikin ƙwaƙwalwarsa ba tare da ya shirya ba. Hakan ne yasa su sake lumshe idanuwansa yana mai godiya da Allah da ya samu abin faɗi a cikin sauƙi. Shi ko Habu har ga Allah ya yarda da abin da Yarima Asad ya faɗa masa. Hakan ne yasa sa buɗe baki yana mai cewa, "Amma kuma shine da zaka juya ba tare da ko nema na kayi ba? Ashe da ma babu amana kenan, tunda har zaka iya zuwa ƙofar gidanmu ka juya ka tafi ba tare da ko nema na kayi ba. Bayan kuma ka san ko a waya ne idan ka kira ni zan fito. Kuma ma ai za ta iya yiwuwa a nan ɗin kayar da abin naka, don haka bara yanzu na je na kawo maka fura, in ya so bayan ka sha sai mu je mu duba ko. Amma fa ka sani wallahi ban ji daɗin yadda ka so tafiya ba ba tare da ka shigo ba ko kaɗan." Ya ƙarasa magana yana mai shirin juyawa ya tafi. "Sorry bro, ban san me zan ce maka bane idan na ƙaraso, shi yasa har na yanke hukuncin juyawa na tafi. Amma ka yi haƙuri, hakan ba za ta sake faruwa ba daga yau insha Allah." Yarima Asad ya samu kansa da faɗawa Habu haka, duk da kasancewarsa mutum da baya bada haƙuri ko da kuwa shine ya maka laifi. Amma sai gashi yau Habu ya ciri tuta, ba don komai ba kuma yayi haka sai dan tsananin mutuncin da Habu da girmansa da yake gani a cikin idanuwansa tun daga jiya haɗuwarsu ta farko, wanda ya rasa dalilin da yasa yake jin hakan a gare sa. "Ba komai aboki, ya wuce. Yanzu dai kaɗan jira ni a nan, bara na je na kawo maka abinci ko?" Da sauri Yarima Asad ya ce, "Da ka bar abincin nan ma bro, saboda wallahi a ƙoshe nake ne, kuma ma kaga sauri nake yi ai." Ya faɗa hakan saboda yadda ji gaba ɗaya ya gaji da zaman cikin ɗakin. Ba shi da wani buri a yanzu ba ce ya gansu sun je cikin lambun nan. Ko Allah zai sa ya sake arba da kyakkyawar fuskar ta. "Wannan ne ko baka isa ba wallahi, yau sai ka ci abincin gidanmu, domin kuwa dama mun yi alƙawari da ku akan duk ranar da kuka dawo sai kun sha fura, tun da jiya ba ku sha ta ba." Habu ya faɗa yana mai ci gaba da tafiyarsa ba tare da ya tsaya bi ta kan Yarima Asad ba. Hakan da Yarima Asad ya ji ne ya sanya sa lumshe idanuwansa, kana ɗan jingina jikinsa da kujerar yana mai ɗaga kansa sama. Yayin da har lokacin yake jin zuciyarsa na ci gaba da yin bugu da matuƙar sauri. Bai bi minti 10 Habu ya ɗauka da fitarsa ba, sai gashi nan ya dawo hannunsa riƙe da wani ƙatoton tiran silba mai tsananin kyau, yayin da tiran kuma yake jere da kayan abinci kala-kala a kansa. "Dining za a kai maka ko kuma a nan za ka ci?" Cewar Habu a lokacin da ya ƙaraso gaban Yarima Asad da yake limshe da idanuwansa har lokacin. "Ajiye nan ɗin ma kawai," ya faɗa yana mai ɗagowa daga kishingiɗan da yake tare da buɗe idanuwansa. "Ok, to a sako ƙasa ko?" Cewar Habu yana mai ajiye tiran a ƙasan haɗaɗɗen kafet ɗin da yake maƙale a tsakiyar falon. Ba tare da ya sake cewa komai ba ya sako ƙasa yana mai tanƙwashe ƙafafuwansa a gaban tire ɗin. Wani haɗaɗɗen akushin da yake rufe da murfinsa ne ajiye a kan tire ɗin. A gefensa kuwa wata azababbiyar ƙwarya ce mai tsananin ado a jikinta da aka rufe ta da faifan kaba, yayin da daga saman faifan kuma kabar aka kife ludayin kuma duma a kansa. Sai a gefen ƙwaryar kuma wani haɗaɗɗen kwandon kaba ne da yake cike maƙil da su ayaba, lemu, inibi, tufa da yankakkiyar jar kankana a kansa. A hankali ya ɗaga zarazaran yatsun hannunsa da suke ɗauke da kwantaccen gashi a kansu, yana mai ɗora su akan murfin akushin nan. Kana ya ɗan zame sa yana mai ajiye su a gefe. Da sauri ya lumshe idanuwansa saboda wani irin daddaɗan ƙamshi da ya ji ya daki hancinsa. Lokaci ɗaya ji yawunsa ya tsinke, duk da kasancewarsa mutum wanda bai saba cin abinci a kowane wuri ba. Amma kallo ɗaya kawai ya yi wa farfesun naman ragon da ya yi matuƙar damuwa da huwa yana fitar da tururi da ƙamshi ya burge sa. "Malam, ka fara da fura kawai, dan a gaskiya yau baka isa ka ce zaka tafi ba tare da ka sha fura ba, don haka fara da ita, kar ma cikin ka ya cika ba tare da ka sha ta ba." Cewar Habu cikin barkwancinsa yana mai kai hannunsa zuwa kan faifan kabar nan da yake kife akan ƙwaryar ya janye sa. Da sauri Yarima Asad ya sake haɗiyar yawo saboda yadda idanuwansa suka yi masa tozali da damammiyar furar da ta kasance fara ƙal cike da kusan ƙwaryar nan. Babu abin da take fitarwa sai ƙyallin nono, da alamun dai gaba ɗaya furar da aka sanya a ciki ba ta da yawa, kusan duk nono ne. Lokaci ɗaya ya ji wata irin yunwa ta taso masa, wato dai tun yunwar jiya da ya take ƙunshe a cikinsa da sanadin abincin da bai samu ya ci ba ita ce ta motso yanzu. A hankali ya miƙa hannunsa yana mai ɗaukar ludayin dumar nan da shi, kana ya sanya su a cikin kaurar furar nan yana mai ɗan jujjuya ta. Tukunna ya ɗebo kusan rabin ludayin yana mai ɗora su akan leɓɓansa. Da sauri ya sake lumshe idanuwansa a lokaci da Lokacin da ɗanɗanon furar nan ya sauka a kan harshensa, ga wani irin ni'imtaccen sanyi wanda bai yi yawa ba, kana kuma shi bai yi kaɗan ba, da ya kasance a cikinta, wato dai ɗan daidai dai kenan. Zai iya cewa tun da yake a rayuwarsa bai taɓa shan fura mai daɗin wannan ba. Hakika yau ɗin ya tabbatar da ya zo wurin masu abin, wato kenan da duk wacce yake sha a gida ba fura bace ba, yanzu ne yake shan asalin fura. Ji yake tamkar kunnensa zai tsinke tsabar daɗi. Tuni ya ji damuwar da ke danƙare a cikin ransa ta ɗan ragu saboda sanyin furar da ke sanyaya masa zuciyarsa. Sai da ya sha ta sosai tukunna ya ajiye ludayin yana mai mayar da murfin kabar nan ya rufe ƙwaryar. Kana ya ɗauki fork ɗin da yake ajiye a kan tire ɗin yana mai sanya su a cikin akushin nan na naman rago. Zallar tsoka da romo ne kawai a ciki mai tsananin laushi, domin kuwa gaba ɗaya sai da aka zare ƙasusuwan da ke jikin naman ragon tukunna aka yi farfesun. Dama kuma haka suke yi a koda yaushe. Farfesun tsoka daban, kana na ƙashi ma daban. Tako ‘yar madaidaiciyar tsokaye da fork ɗin nan yana mai kai ta cikin bakinsa. Bai san lokacin da ya sake lumshe idanuwansa ba, yana mai ɗan jinjina kai a hankali. Ashe dama Fulani ma sun iya girki irin haka? Ya faɗa cikin ransa yana mai tauna tsokar bakinsa a hankali. Yayin da yake jin daɗin ta na ratsa har cikin kwakwalwarsa, bai wani ci naman da yawa ba, ya ajiye fork spoon ɗin a gefe, yana mai rufe akushin saboda furar da ya riga ya ɗirka a farko. Kana ya ɗauki ruwan da Habu ya tsiyaya masa a kofi mara sanyi yana mai shanye sa shi ma. Tukunna ya ɗan janye jikinsa daga gaban kayan abincin yana mai jingina da kujera. To ya aka yi dawowar tamu mu Fulani? Cewar Habu yana mai ɗan haɗa kwanukan wuri ɗaya. Masha Allah, Yarima Asad ya faɗa yana mai jifarsa da marmashi. To kaga yanzu za mu iya tafiya duban abin ko? Habu ya faɗa yana mai miƙewa tsaye. Jinjina kai shi ma Yarima Asad yana mai miƙewa tsaye ba tare da ya ce komai ba. Tukuna suka sake jerawa shi da Habu suna masu kama hanyar waje. Yayin da Yarima Asad kuma yake fatan Allah ya haɗa sa da ita a wurin. Ko da kuwa ba zai samu damar yi mata magana ba, ya samu kawai ya kalle ta. Ya san zai ji daɗi a ransa. Suna shirin shiga cikin tamfatsetsen haɗaɗɗen lambun nan nasu mai cike da abubuwa ban sha'awa a cikinsa, wayar Habu ta ɗauki ringin. Haka ne ya sa su dakatawa daga tafiyar da yake, wanda hakan ya sanya Yarima Asad tsayawa dole shi ma. Yana mai sanya hannu a cikin aljihun wandonsa ya zaro wayar tasa. Sunan da ya saving ɗin lambar babban yayansa da shi ya ga ya fito akan sikirin ɗin wayar. Haka ne ya sa sa amsar wayar da sauri yana mai kai ta kan kunnensa. Kana ya buɗe baki yana mai faɗin, "Assalamu alaikum Hammana." Tukunna ya shiru da alamun yana sauraron abin da yayan nasa ke faɗe ne. Kana daga bisani kuma ya buɗe baki cikin sauri yana mai faɗin, "I, ina nan." To shikenan, ga nan zuwa yanzu. Ya faɗa yana mai janye wayar daga kan kunnensa. Kana ya jiyo barin da Yarima Asad yake yana mai faɗin, "Wallahi Hamma Jauro ne wai ke nema na. Yanzu zan ɗan yi masa wani aiki. Amma idan ba damuwa, me zai hana ka zo mu tafi tare? Na san ba jimawa zan yi ba. In ya so idan mun gama sai mu dawo mu duba ko?" Habu ya faɗa yana mai kallon Yarima Asad. A'a, ina ganin kawai ka je, ni kuma sai na ƙarasa ciki na duba abin nan, tunda ka ga har mun ƙaraso. In ya so ka zo ka same ni cikin in ka gama. Cewar Yarima Asad yana mai kallon Habu. To shikenan, hakan ma yayi. Ka jira ni a cikin yanzu, ni ma na san zan dawo. Habun ya faɗa yana mai juyawa ya tafi da sauri. To shikenan, sai ka dawo. Cewar Yarima Asad yana mai fara ɗaga kafafuwansa ya doshi cikin lambun shi ma. Tun daga bakin wurin ya fara waige-waige yana mai fatan tozali da ita, amma sai dai har ya ƙarasa zuwa wurin da suka zauna jiya bai ga komai ba mai kama da ita ba. Haka ne ya sa sa jin duk babu daɗi a ransa. Har yanzu wannan shimfiɗar da suka zauna jiya a kanta tana nan shimfiɗe a wurin, sai dai kuma yau ko kallonta bai yi ba, ya wuce zuwa gaban wata haɗaɗɗiyar kujerar gini da take kafe a cikin ƙasa yana mai zama. Kana ya lumshe idanuwansa yana mai jin yadda zuciyarsa take wani irin bugu. Sosai yake jin ciwon rashin ganinta da bai yi ba a cikin ransa, domin ko yana da abubuwan yi da yawa ya bar su ya taho nan ɗin. Gashi kuma da alamun har ya tafi ba zai samu abin da ya zo nema ba. Sa'arsa ɗaya ma da Allah ya kawo Habu kafin ya tafi, da ko nan ɗin ma ba zai samu damar shigowa ba. Duk da dai a yanzu ma yana jin ina ma a ce bai zo wurin ba, tun da gashi nan babu ko mai kama da ita, gashi shi kuma ba zai taɓa iya yi wa Habu maganar ta ba, to ya ma ce masa me? Ya ji malumshe da idanuwansa yana mai jin ɗaci a ransa. Kana daga bisani ya buɗe su yana mai sauke su akan haɗaɗɗun furannin da suka yi wa lambun ƙawanya kala-kala. Sosai wurin ya matuƙar burge sa tun a jiya da suka shigo cikinsa, domin ko a rayuwarsa yana matuƙar son wuri irin wannan, wato wurin da babu hayaniya sai kukan tsuntsaye da ƙamshin furanni tare da sassanyar iska kawai da za ta na fita a cikinsa. Zugumi ya yi a wuri ɗaya yana mai wurga idanuwansa a wurare daban-daban lokaci bayan lokaci, kafin daga bisani kuma ya miƙe tsaye yana mai juyawa bayansa ya kai idanuwansa zuwa wata doguwar hanya da ya hange ta zagaye da dogayen bishiyu, ta yadda har wurin ya zamto tamkar lungu.
A hankali kana kuma cikin sanyin jiki ya fara ɗaga ƙafafuwansa yana mai dosar hanyar, domin kuwa haka nan kawai ya ji yana sha'awar yawatawa a cikin wurin. Kana kuma ga sautin kukan tsuntsayen da yake ji yana fitowa daga cikin hanyar da suka yi matuƙar ɗaukar hankalinsa. A rayuwarsa yana matuƙar son tsuntsaye, domin ko bai ƙi ba ya yi ni zaune a gabansu yana kallon su ko da daga nesa ne kuwa, saboda ba ƙaramin nishaɗi ganin su yake sanya masa a cikin ransa ba. Cikin sanyi ya ci gaba da dosar hanyar har ya ƙarasa bakinta. Sosai wurin ya matuƙar burge sa fiye da ko ina, saboda yadda ya hangi hanyar doguwa da ita sosai, ga kuma wasu irin korayen ciyayi da suke zagaye da ita masu matuƙar kyau da ƙamshi, kana kuma ga dogayen bishiyun da suka yi mata ƙawanya. Hakan ya sanya ya danna kansa cikinta yana mai jin wani irin shauƙi na ɗibarsa, ta yadda har ya fara jin raɗaɗin da zuciyarsa ke yi masa na rashin ganin abin da ya zo nema na kaucewa. Tafe yake kansa durƙushe a ƙasa har ya nisa sosai daga bakin hanyar, yayin da yake jin kukan tsuntsayen nan na sake kusanci da wurin da yake tunkarar. Kamar an ce ɗago kanka ka kalli gabanka, ya samu kansa da ɗago kan nasa yana mai jefa idanuwansa akan hanyar da yake bi. Take kuwa ya suman tsaye a wurin da yake, zuciyarsa na wani irin bugu da matuƙar ƙarfi, ta yadda har yake jin tamkar za ta hudo ƙirjinsa ta fito waje. Su kuwa idanuwansa cak ya tsayar da su akan Gimbiya Hadiyar da ya hango ta tana tunkaro wurin da yake, kanta durƙushe a ƙasa ita ma. Wani irin yanayi ya ji yana lulluɓe sa gaba ɗaya lahirin jiki da zuciyarsa, yayin da bugun zuciyarsa kuma ke ƙaruwa sosai da sosai. Gaba ɗaya kasa koda motsi yayi a wurin da yake a tsaye, tamkar yadda ya kasa janye idanuwansa daga kanta. Ganinta yake yi tamkar ba ita bace wacce ya gani jiya, domin kuwa ba ƙaramin mugun firgitaccen kyau ya ga ta ƙara yi masa ba fiye da jiya. Hakan yasa ya ji gaba ɗaya yanayinsa na sauyawa. A ɓangaren Gimbiya Hadiyar kuwa, ko kaɗan bata san da kafuwarsa a wurin ba, asali ma gaba ɗaya hankalinta ba a wurin yake ba, domin kuwa tun daga jiya har kawo yau bata sake yin murmushi ba. Asali ma ita kanta fitowar bata daɗe da yin ta ba, ita ma kuma ta zo ne wurin tsuntsayenta ta ba su labarin mutane biyun da ta haɗu da su, wayanda take jin tsanarsu sama da ta komai da kowa a duniya, saboda ta ga suna shirin gina mata katanga a tsakaninta da gidaɗanta, wato Yarima Asad da kuma Jauren Yamma. Gaba ɗaya yinin jiya bata yi sa a daɗi ba, asali ma ko da ta kwanta bacci gaba ɗaya ƙin ɗaukar ta yayi. Babu abin da ya tsaya mata a rai face haɗuwarsu da Yarima Asad. Tana mai jin hutar tsanarsa na ƙara ruruwa a cikin zuciyarta. Ba ita bacci ya ɗauka ba har sai misalin ƙarfe 2 na dare. Haka kuma baccin na ɗaukar ta, ta fara mafarkin gidaɗinta, sai dai kuma jiya ba da murmushi ta tarbe sa ba, ta je masa ne da kuka tana mai cewa ya gaggauta bayyana gare ta a zahiri tun kafin magautansu su samu damar yin nasara a gare su, domin kuwa a kullum abubuwa marasa daɗi na sake faruwa ne. Sai dai kuma har ta gama bai ce mata komai ba tamkar kullum, sai kawai murmushin da yake aikin aiko mata da shi. Hakan ne yasa yau tana tashi daga bacci ko karyawa bata iya tsayawa ta yi ba, ta yi wanka ta shirya, kana ta taho wurin tsuntsayenta ta sanar musu da halin da take ciki. Tukun a ƙarshe bayan ta gama faɗa musu ta taso ta taho domin ta koma ɗakinta, wanda kuma ya yi daidai da tawowar Asad cikin wurin, ba da yana tsammanin zai ganta a ciki ba kuwa. Sanye take da normal kayan Fulani farare ƙar masu adon ja da bulin zare a jikinsu, wato dai irin na kowa ba na sarauta ba a jikinta. Babu wata kwalliya a fuskarta sai kwalli kawai da ta zizara sa a cikin idanuwanta, su kuwa pink lips ɗinta babu abin da suke faman furtawa sai sheƙin maiƙo. Duk da dai ba wani abu ta shafa a kansu ba, yayin da gashin kanta kuma ya kasance a tsefe kwance lublub a bayanta wani ban sha'awa, sai kafarta kuma da take sanye da wani takalmin roba mai matuƙar kyau mara tudu. Amma a hakan ba ƙaramin kyau ta yi ba, domin ko za a tara matan da suka yi kwalliya kafin a samu wacce ta ɗauko hanyar kamo ta a kyawu sai an tara. Saboda ita nata kyawun daga Allah ne. A duk da kafar da take yi tana ƙara kusanci da shi, haka yake jin bugun zuciyarsa na ƙara ƙaruwa, yayin da a lokacin kuma idanuwansa suke kafe a kanta, yana mai kallon yadda iska ke ɗan kaɗa kayan jikinta, ga kuma wasu daga cikin silin gashin kanta da suke tashi ɗan sama. Kana daga ƙarshen sa yana juyawa ta yadda har yake haurowa akan cikinta saboda sassanyen iskar da ke kaɗawa a cikin wurin. Ita kuwa Gimbiya Hadiyal kanta da ƙushi a ƙasa ta ci gaba da tunkaro wurin. Jin da ta yi bugun zuciyarta na sauyawa ne, ga kuma alamun idanuwa da ta ji suna yawo a kanta ne, ya sanya ta ɗago kanta tana mai sake sauke daradaran fararen idanuwanta masu ɗauke da blue black ɗin ƙwaya a cikin na Yarima Asad. Take kuwa a wurin ta ƙame ƙam ba tare da ta iya ci gaba da ɗaga ƙafafuwan nata ba, yayin da lokaci guda kuma duka yanayinta ya sauya ta yadda har launin idanuwanta suka fara canzawa. Kallon kallo suka fara jifar junansu da shi daga wurin da kowannensu yake a tsaye.
Yayin da zuciyoyinsu kuma suke wani irin bugu tamkar za su hudo ƙirjinsu su fito waje. Shi kuwa Yarima Asad wani irin azababben kyau yake gani a jikin yarinyar. Hakika jiya bai ga komai ba a shehe a wanta, domin ko yanzu har wani irin maiƙo yake gani kwance a cikin idanunta tamkar wacce ta zuba masa mai. Lokaci ɗaya ji tsikar jikinsa na wani irin mimmiƙewa ta yadda har ya fara manta asalin wurin da yake. Babu abin da yake gani face ita a ko ina nasa. Subhanallah, oh my God, ya faɗa a ƙasar lips ɗinsa ba tare da ya san ya faɗa hakan ba, yana mai ci gaba da kallonta. Ita kuwa Gimbiya Hadiyar babu abin da take ji sai wutar tsanarsa da take ƙara ruruwa a cikin zuciyarta. Wato yau ma kenan wannan ɗan iskan mutumin ya sake dawowa cikin gidansu da irin shigarsa ta jiya kenan. Ta faɗa haka a cikin ranta tana mai son ta janye idanuwanta daga cikin nasa. Amma gaba ɗaya ta ji ta kasa yin haka, wanda hakan kuma ba ƙaramin sake ƙona mata rai yayi ba. Shin me yake nufi da ni ce shi ma? Ta sake faɗar haka a cikin zuciyarta, tana mai jin yadda ƙirjinta ke ci gaba da bugun tara-tara. Gida am, gida am, ta faɗa a cikin zuciyarta tana mai rumtse idanuwanta da matuƙar ƙarfi saboda jin da ta yi ta kasa janye su daga cikin na wannan ɗan iskan mutumin da yake tsaye a gabanta. Take kuwa ƙwaƙwalwarta ta hasko mata fuskar gidaɗanta yana mai jifarta da kyakkyawan murmushinsa da yake sake tafiya da ita a koda yaushe. Kafin daga bisani kuma ta buɗe idanuwanta tana mai juyar da kanta gefe. Kana ta ɗan ɗaga laɓɓanta tana mai fesar da wata zazzafar iska daga cikin bakinta. Tukunna ta ɗan kauce daga saitin Yarima Asad tana mai cigaba da tafiyarta kanta ɗage a sama. Yayin da shi kuma har lokacin yake ƙame a wurin da yake. Idanuwansa ƙur a kanta ba tare da ya iya cewa kaucewa ba. Tamkar bata san da wanzuwarsa a wurin ba, ta zo ta saitinsa tana shirin wucewa ba tare da ko kallon inda yake ta yi ba. Hakan da Yarima Asad ya gani ne ya sanya sa limshe idanuwansa da sauri, kana ya buɗe su yana mai sake zuba su a kanta. Ganin da ya tana shirin yi masa nisa ne ya sanya sa miƙa zarazaran yatsun hannuwansa da sauri yana mai cafko nata da su. Lokaci ɗaya suka ji wani irin mugun shock a jikinsu wanda har ya yi sanadiyar amsawar kowace jijiya da ke a cikin jikinsu, amma duk da haka Yarima Asad bai saki hannun nata ba, sai ma sake damƙe sai da ya a cikin nasa yana mai zuba ƙwayoyin idanuwansa a kan bayanta tare da sauke wasu irin tagwayen ajiyar zuciya. Yayin da ta kuma Yarima Hadiyar Gimbiya Hadiyar ta tsaya cak a wurin da take tana mai jin wani irin mugun baƙin ciki tare da tsanarsa na yi wa jiki da zuciyarta bargo. Da matuƙar ƙarfi ta rumtse idanuwanta saboda jin yadda ya fara ɗan murza tafin hannunta a cikin nasa da ta yi. Lokaci ɗaya jikinta ya ɗauki wata irin kyarma yayin da take jin zuciyarta na wani irin tururi tamkar za ta ƙone don baƙin ciki. Kafin daga bisani kuma ta buɗe idanuwan nata da gaba ɗaya suka juye daga fari zuwa ja. Kana ta fara juyawa a hankali a hankali zuwa ɓarin da take har ta sauke rinannen idanuwanta a cikin nasa. Tana mai jifarsa da wani irin mugun kallo. Da sauri Yarima Asad ya saki hannunta da yake sarƙe a cikin nasa saboda yadda ya hango asalin wutar tsanarsa a cikin idanuwanta. Sai dai kuma har lokacin bai iya janye nasa idanuwan daga cikin nata ba yayin da yake jin zuciyarsa na ci gaba da bugawa da matuƙar ƙarfi. Yayin da ita kuma Gimbiya Hadiyar ta janye idanuwanta daga kansa a hankali. Kana ta fara ɗaga ƙafafuwanta tana mai yin gaba. Taku ɗaya, biyu, uku ta yi, ko me ta tuna kuma ta tsaya cak a wurin da take ba tare da ta yi magana ba. Kana daga bisani ta jiyo gaba ɗayanta ɓarin da Yarima Asad yake tana mai sake zuba idanuwanta a cikin nasa. Tukun daga bisani ta fara ɗago ƙafafuwanta tana mai matsowa zuwa wurin da yake. Shi ko Yarima Asad da sauri ya lumshe idanuwansa yana mai jin yadda yanayinsa ke ƙara sauyawa saboda ganinta da ya ta tunkaro sa. Sai da har ta zo dab da shi ta yadda bai fi tazarar taku biyu ya rage a tsakaninsu ba tukunna ta ja da baya ta tsaya cak. Kana ta buɗe bakinta tana mai fesar da wata irin zazzafar iska daga cikinsa ta yadda har ta sanya Yarima Asad buɗe idanuwansa a kanta saboda yadda ta daki fuskarsa. Kana ta ɗaga laɓɓanta cikin kakkausar muryarta da take cike da baƙin rai tare da gargaɗi tana mai faɗin. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.